Muri Michael.
Iye, zana yi miki labari, amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin takace in ka tuna kai ne gwani sauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Mazaje ake nema kuma mazaje ne a gabanki, don haka ki haƙuri ki tsaya ɓangaren girki da zaki mana mace.
Kana ganin da ci ne? Ka bar ganin ƙanƙantar allura, ita ma ƙarfe ce.
Ita allurar in ta haɗu da guduma dole ta tsaya daram inda take kuma ta kwanta, domin ƙarfe yana samanta.
Ko kana ganin da dama dama ne mu dama?
Na saranda, na saranda hala. Oga, kana gani? Kai.
Kamal, ba zan iya zama da ku ba. Zan je in ci gaba da rayuwana ni kaɗai kamar yadda na saba, tun da yaranka ba sa son mu zauna. Amma ina son ka gaya wa yaranka cewa a cikin mata ma akwai mace.
Hala. Ina son ki zauna tare da ni. Su ma za su saba da ke a hankali. Dan na ga ke ma jar wuya ce. Saboda za ki yi min amfani.
Oh, hala. Yau kika nuna mana halinki. Dama na gaya ma tsintacciyar mage ba ta mage. Tun wuri na gaya ma kar a sakan mata kwari, ka ce a sakan mata kwarin nan domin na san za ta yi mana illa bibiyar da ta yi ta mana ta shekara ɗaya. Wallahi ban yarda da halinta ba, to yau ta nuna mana tsantsar halinta. Amma ba komai, mu zuba.
Kuje. Kuje.
Ya wanda arrest. Ku aje bindigan ku. Ƙasa da bindiga ka sama kanka lafiya. Ku aje bindigan ku, ku aje bindigan ku. Ku aje bindigan ku.
Baba, babu abin da ya fi ɗaga min hankali illa maganan yaran nan. Don babu wanda bai kai a mishi aure ya zauna da mata ba. To, gashi kuma duk da ban ji kana maganan komai ba, su ma ban ji sun yi maganan komai ba. Most especially Anisha. Ta ƙi ta fito da miji har yanzu, kuma ta kai manzalin yin aure.
Kinga, ki ma bar wannan magana inda zancen aure ne. Ai ni ne ba na so 'ya'yan baba su yi aure yanzu. Saboda ba su kai manzalin aure ba. Ina so su ji daɗin rayuwarsu, su huta, su wataya, su zagaya duniya. Sannan kuma idan suka sa shi aure, ai ba anan za su yi aure ba. Saboda linzami ai ya fi gaban bakin kaza. Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya Su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure. Fatan kin gane, ki bar wannan magana.
Gaskiya ya faɗa. Ni ma ban goyi baya a ma yaran nan aure yanzu ba. Yaushe suka gama makaranta suka dawo? Ba su samu aiki ba, ba su da abin yi. Duk ɗawainiyarsu kai kake ɗauka. Yanzu misali ba fata ba a ce ka faɗi ka mutu. Wa zai ɗau nauyin matan nasu? Kika ai ba zai yi ba ko?
Ke kul maganan kitso na masu gashi ne. ‘Ya'yan baba ‘ya'yana ne. Ni na san daɗinsu kuma ni na san wahalarsu. Sannan kuma ni na san muhimmancinsu. Ke da baki da ‘ya'ya har ke za ki kawo shawara a cikin al'amarinmu da ni da ‘ya'yana? To ba na so.
Kinga, ba na so ki ƙare mata gori akan haihuwa. ‘Ya'yanki ‘ya'yanta ne. Akan me zaki yaka? Ba na son haka. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaki sake mata irin wannan a gabana. Idan kika ƙara yi, ranki zai ɓaci. Amarya, ki haƙuri kin ji? Na yi mata magana an Allah ya da ba ta ƙara yin haka ba. Za ta sake miki gori akan haihuwa ba.
Gaskiya na gaji da irin wannan wulakancin da ake min a gidan nan. Kullum sai an dinga tusa mun takaici ana mun gorin aihuwa. Ai ba ni nake ba kaina ba, da mutum shi yake ba kai shi da na ba kaina. Amma gaskiya wannan abin ya ishe ni. In har ba za ka iya ɗaukan mataki ba, to wallahi sai dai ka sawwaƙe min in tafi gidanmu.
Subhanallahi. Ya ke irin wannan magana? Kinga, ni na san cewa lokacin haihuwar ne bai zo ba. Idan lokacin ya zo ai Allah zai baki haihuwa.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Na yi na gargajiya, na gaji. Har Saudiya na je na yi addu'a Allah bai bani ba. In har kana so na, kana son abin da nake so, ni ma sai ka taimaka min ka kai ni in gwada asibiti. In dai abin mai yiwuwa ne zan aihu zan aihu, in ba mai yiwuwa ba ne sai in dangana wa Allah.
Ki kwantar da hankalinki kin ji. Na miki izini ki je asibiti. Ai kin yi haƙuri a baya ko kuwa? Amma ni dai abu ɗaya da na sani shine lokacin haihuwar ne bai zo ba. Idan ya zo za ki haihu. Kina da damar ki je ki san matsalarki.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Yanzu wata magana da ta so ko?
Sani ba?
Wai aure?
What? Aure? Ba da ba. Ina ɗan baba da ƙuruciyata a ce wai na aure yanzu? Ai tamkar an jefa ni a gidan kurkuku ne. Ni ba kun ganni nan. Na fi ganewa a bar ni in fita in fantama in nemi ƙananan 'yan mata in huta da su na kashe wa yarinya kuɗi don biyan buƙata na. Idan kuma na gano yarinyan ba mai kwaɗayi ba ce, na using number 6 ɗina in yaudare ta in cimma burina. Saboda ni nan da kuke gani na ko kayan yaƙi na guda biyu ne.
Ni shanawa dole na san mai
Kuɗi da kuma yaudara.
Ƙarya na ɗauke ta abun burgewa.
That's all.
Kunga, ni fa ba wai aure ne ba zan ba. Zan yi. Amma kuma duk wanda zan aura dole ya bi ni, ba dai ni in bi shi ba. Kuma dole in sa mai doka da umarni ya bi shi. Saboda ni ce Anisha, 'yar autas kuma 'yar lelansu.
‘Ya'yan baba.
Soyayya da daɗi kuma da wuya. Ina son soyayya kuma ina yin soyayya. Wayyo Allah, kuma gashi na samu wacce nake so.
Siyama. Wow.
Wai ita wannan Siyama 'yar gidan uban wace ce?
Ai, Siyama ba 'yar kowa ba ce, amma kuma ta fi kowa komai. Kyakkyawa ce, mai fararen haƙora, mai dogon hanci, gashi in tana tafiya a nutse kamar hawainiya. Wayyo Allah soyayya, ina son Siyama, ina son Siyama.
Niya mu baba na Hassan rayuwa.
Amma ta tafi da zuciyata.
Sai ramin ƙarya.
Tarayya ta da ita shine kaɗai yanzu ni a gabana.
Kaga baban soyayya.
Soyayya ta ba da komai nake yi ba, sai da kuɗi. Ina so in yi kuɗi fiye da baba a duniya. Ina so in yi suna fiye da baba a duniya. Shi yasa na koma harkar ƙwayoyi, na koma can Legas da zama, don a can jajayen wuyan suke.
Ni kamar baba ta kuna ba mai iyawa. Yanzu sa na gama da kai da yaro baya kewa. ‘Ya'yan baba, ‘ya'yan
Kun ga abar soyayya ta, kyakkyawa, son kowa, kin wanda ya rasa. Ita na aura.
Haba dan Allah.
A gaskiya ka daina mana irin wannan wasan, ko baka ba ne?
Matsorata kawai. A bar soyayya ta ba ta da amana.
‘Ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba, ‘ya'yan baba.
Likita, ba wani abu ba ne illa matsala ce ta rashin samun haihuwa.
Shekarun ki nawa yanzu da aure?
Shekaruna da aure 6 yanzu.
Shin kin taɓa samun ɓatan wata?
Ban taɓa ba.
Al'adar ki fa, shin kina samun matsala da ita?
Ko kaɗan ana samu.
Kin taɓa shan magani irin na family planning?
Ban taɓa amfani da shi ba.
Shin akwai wasu 'yan uwanki da suka taɓa samun kansu a cikin irin wannan yanayi naki?
Gaskiya babu.
Kina da ciwon hawan jini ko kuma ciwon suga?
Ba ni da ko ɗaya.
Shin mijinki ya taɓa samun haihuwa ko da da wata mata ne daban?
Ƙwarai kuwa. Suna da yara da uwar gidansa. Maza uku, mace ɗaya.
Wani irin taimako kika taɓa nema akan wannan larura taki a baya?
Eh to, na yi amfani da magungunan gargajiya. Har na gaji, har sai da na je haji, na roƙi Ubangiji Allah ya ban haihuwa, Allah bai bani ba. Shi ne kawai na zo na ga in na samu mafita shi kenan, in ban samu ba sai in fawwala wa Allah.
Mijinki fa ya taɓa zuwa akan wannan dalili don a duba shi?
Gaskiya bai taɓa zuwa ba.
Irin wannan matsalar mukan so idan za mu yi ta ya zamana cewa ma'aurata biyun suna tare. Yanzu zan so ki gaya wa mijin naki ya zo domin a duba shi kamar yadda za a duba ki. Yanzu zan ɗan yi miki wasu 'yan gwaje-gwaje zan baki, sai ki je lab a ɗan gwada ki kafin ki zo tare da mijin naki.
Ba damuwa, insha Allahu za mu zo tare da shi.
Gaskiya kina da kyau.
Ai ban kai ka ba. Kai ga kyau ga kuɗi. Fari ɗan macijin mata.
Gaskiya ne, wannan laƙabi na ne tun ina yaro, ɗan fari macijin mata ake kira ni.
Kuma kin san 'ya'yan baba ga kuɗi ga kyau, wannan zancen naki haka yake. Wai yaushe za mu je wajen nan?
Duk lokacin da ka shirya.
A'a, ni ra'ayinki shi nake so. Duk abin da kike so haka za a yi.
Dama kai kake zuwa wajenta? Yanzu na samu wacce nake so, wanda ta aminta da ni. A dalilin ta rayuwa ta ya canza. Ita kake so?
Me za ta yi da kai? A dafa ba romo, a gashe ba mai. Mata suna soyayya ne da mutumin da yake da asali, yake da kuma tasiri, kuma yake da abin hannu. Duk waɗannan abubuwan baka da su. Me za ta yi da kai?
Ba wai ba ne. Siyama, me yasa zaki min haka? Me yasa zaki rusa tanadin da na mana na rayuwa? Na mu yi aure mu hayayyafa cikin sunna. Siyama, ki duba fa, sabida ke na canza rayuwata daga baki ta koma fari. Siyama, me yasa zaki nemi ki tona min asiri? Dan Allah dan Annabi ki rabu da wannan, ba son ki yake ba, ni nake son ki tsakani da Allah.
Dakata Tinkin, ina so in sanar maka da cewa so tsuntsu ne, ya tashi daga kanka ya koma kan Yamu Baba. Don haka fara wuta.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce. Amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, na rantse da girman Allah, na rantse da sarkin da yake busa min numfashi. Duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya. Wallahi ƙarya kake, akwai abin da zaka iya yi? Waye kai? Ƙarya kake, ina gaya wallahi tallahi ina gabanka. Ka gane ko? Ai bai kai ga haka ba. Bai kai ga haka ba.
To idan baka sani baka sani, in kuma baka ji baka ji, bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Barin gaya maka, abin gani na masu ido ne. Kuma ina abin yake a gurinka, ina abin bayarwan har da za ta miƙa maka hannu? To bari in gaya maka. Daga yau kar ka sake irin wannan gigiwar, dan in ka sake zan kashe ka, in kashe banza, babu abin da kuma zai faru, saboda ni ne Yamu dan baba, dan fari macijin mata. Tashi ka bar nan. Get out!
Yanzu kai kashe shi za ka yi damu.
Ni Yamu Baba na Hassan rayuwa.
A'a.
Ba a kure gaskiya.
Wallahi Barazana kawai nake mishi, saboda na ga yana neman ya ci kasuwa a kaina ne. Amma ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki, yanzu zan kai ki mu je ki sha ice cream da ɗan wasu sauran abubuwa.
Da naman kaza.
Kina son cin kaza ke kam. Shiga mu je.
‘Ya'yan baba.
Sakamakon gwaje-gwaje da muka yi ma Hajiya ya nuna mana cewa ba ta da wani matsala da zai hana ta.
Haka ta gaya mun, har ta ce mun ka buƙaci lalle yanzu.
Haka ne. Wato haɗin kan da zaka bamu zai matuƙar taimaka mana wurin gudanar da bincikenmu mu gane menene asalin matsalar.
Ba damuwa, ai na san yadda aikin ku yake.
Wato akwai wasu matsaloli da kan jawo rashin haihuwa da mutane ba su sani ba. Kashi 30 daga cikin matsalar daga ɓangaren wato macen ne, kashi 30 kuma daga ɓangaren shi namiji. Kashi 30 kuma yakan iya yiwuwa matsalar tsakanin su ma'auratan ne guda biyu, wanda idan har da za a ce za su iya rabuwa da juna su yi auren su wurare daban-daban za su iya haihuwa. Kashi 10 kuma har yanzu ba a tabbatar da menene matsalar ba.
Ai ban taɓa jin labarin irin wannan abu ba sai yau.
Haka ne. To dangane da haka, baba, ina buƙatar za ka ba ni dama in ɗan yi maka wasu ɗan tambayoyi. Kuma wannan tambayoyin za su iya kasancewa da tsauri, amma dai duka ne akan abin da ya shafi aiki ne kuma akan abin da ake nema ne da zai gyara matsalar da ake ciki.
Kar ka damu, ko menene kai tambayar ka.
Alhamdulillah. Shin ka taɓa samun matsala shekaru 6 da suka wuce wajen tarayya da Iyalinka?
Gaskiya ban taɓa samu ba.
Ah, shin kana da ciwon siga ko hawan jini, ko kuma ka taɓa samun wani hatsari da ya shafi ƙarƙashin mararka?
A iya tunawa ta gaskiya babu.
Ok. To, zan so in ɗan yi maka wasu 'yan gwaje-gwaje idan ba za ka damu ba.
Gata mun samu ‘ya'yan baba.
Salamu alaikum 'yan mata.
Samu a wurin baba.
Salim ɗan gidan minista, an dawo lafiya? Me ka tawo min da shi daga abroad?
Anisha 'yar autar baba, shalelansu kuma ƙaramarsu. Na zo miki da wata muhimmiyar magana da nake son mu tattauna ni da ke, amma sai in kina da lokaci.
Baka da matsala, kana da time ɗina tunda na amince da kai.
Kafin miki wannan maganar da ke, ina son dan Allah ki dan kulle idan ki na minti kaɗan.
To bara in rufe.
‘Yar baba.
Please Anisha, will you marry me?
‘Ya'yan baba, baba, ‘ya'yan baba, baba, mu ne ‘ya'yan.
Yanzu wannan zoben ya kai nawa?
Wannan zoben nake kallon shi, na siyo shi ne daga ƙasar Germany. Kuma naira miliyan 12 kenan kuɗin wannan zoben.
Miliyan 12 kuɗin zoben alƙawarin aurenmu. Ya yi kaɗan.
To, wanda ke Anisha, kowa da kuncin sa yake tagumi ko?
Idan kana so ka aure ni, dole sai ka bi ra'ayina. Kuma ina so ka sa a ranka cewa ni zan aure ka ba kai za ka aure ni ba. Sannan kuma dole in baka doka ka bi.
To.
Maganar haihuwa kuma ina so ka san cewa ba zan haihu ba sai sanda na ga dama. Kuma idan zan haihu ba ni zan haifa ba. Tashi za mu yi da ni da kai mu tafi ƙasar waje. Mu samu wata mace a cire ƙwayoyin haihuwarka da tawa a sa mata ta yi cikin ta raina ta haifa sannan mu ɗauki abunmu.
Haka abun yake?
Saboda haihuwa yana lalata mace. Ni kuma a yadda nake Anisha ba zan taɓa bari in lalace ba ko kuma in ɓata jikina. Idan ka yarda da wannan abubuwan da na faɗa maka, fine, ko gobe a ɗaura.
Wannan ba wani matsala ba ne, boss lady. Zan tabbatar wannan maganganun da kika faɗa in tabbatar an yi su ba samu matsala ba. Na amince.
Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana 7.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin.
Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun, sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sadaka to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki, da kuma gabatar muku da sabon ɗan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.